Ko sai haske a ko'ina haka ne. A bayan duhu.
Yalla, za zo buɗe ƙofa. A buɗe ƙofa. A fa buɗe ƙofa fa saboda me za a kulle ba san mutum bai dawo ba. Ha? Wannan irin cin mutunci haka da raina kai. A fa buɗe ƙofa. Yawa, sai koya wani kulle ƙofa kawai wani kulle.
Kai ne a cikin daren nan kake hana mutanen unguwa bacci da ihu da buga ƙofa.
Za kulle mun ƙofa ba su kuma ba wai na dawo bane.
To ai ce baka kwana a gidan nan ba, ka manta ne? Dubi lokaci fa yanzu ƙarfe 1 fa.
A ka ci wani zance ba, ai ga kayan nan kai to dan ban dawo ba. Gidan ubana, gidan uban wa ake so in je? Ha? Ki fa.
To kai gidan uban wa ka je jiya da baka zo ka kwana a gidan ba, ko ka manta ne? Eh?
To fa matsa mun wuce kawai wannan dogon magana ne ba ta amfani kawai. Ma san ban dawo ba aka kulle ƙofa. Na san na ke son jin kwana ma oho.
Eh fa ya maka randar roba tana nan a ɗaki. In kana son shan ruwa ka dinga shiga kana sha. Amma kar ka kuskura ka dinga haramta mana halattaccen ruwan mu.
Ni ne ma zan haramta ruwan gidan nan. Ni kuma na ka ce wai ni ne zan yi haramci a kan ruwan gidan nan. Gaskiya gaskiya raina ya abin ya bata zuciya, na rantse da Allah wai ni ne zan yi haramta ruwan gida. Dagus ni da ka san ma za ka waƙa ko da ka shawarce, na rantse da Allah ni da ban fito duniyan ba, da ba ka haife ni ba kawai.
Habib, Habib.
A ce kullum a dinga magana ɗaya ka ƙi ta cinyewa. Mahaifinka ne, ta tsaya kuke ta sa'in da shi. Ya ce ka ringa gaya masa.
Kin gane kina yawan samun ido, kina yawan samun ido, na gaya miki. Na ruwanki, ke ce fa fari a cikin mu fa. Ke ce fari a cikin kika haifar ba, ke kika haifar ba, kin ga kiyaye. A rantse da Allah.
Haba Habib, ai ko ba ni na haife ka ba, tunda ina tare da mahaifinka, ai tamkar ni na haife ka. Kuma ka sani na yi wahala da kai tun kana ƙaramin ka har kawo.
Yanzu ka fi son ganin hawaye a idon ko da yaushe ko?
Rastaman, you're the Rastaman, oh baby, is a love, is a love, Rastaman, woo!
Sai haƙuri malam. Mu kuma irin jarrabawar da Allah ya nufe mu da ita kenan. Waɗansu ‘ya'yan sai ka ga iyayensu watsatsu, su kuma dukansu kamammu, wasu kuma irinmu ne. Yanzu ka dubi Kamal, ka dubi Mahir, ka dubi Habib, sai ka ce ba ubansu ɗaya ba.
Tun yaron nan yana ƙarami nake mishi nasiha, faɗakarwa da tunatarwa, amma ya ƙi ya ɗauko ɗaya daga ciki. Ya bijire, ya turje, ya ƙi yin komai, ya ƙi makaranta, ya ƙi sana'a. Wallahi ban san yadda zan yi da yaron nan ba.
Malam, sai haƙuri. Hannunka ba zai taɓa riɓewa, ka yanke shi ka yarda.
Ai ke zan ba haƙuri. Duk da dai ke mahaifiyarsa ce, amma ba wadda ta haife shi ba. Na tabbata da wata ce yake yi mata abin da yake yi miki tun yana ƙarami. Wallahi da bata bar shi ya girma ba. In ko har ta bar shi ya girma, to ba zai taɓa girma da gaɓoɓin jikinsa ba.
Duk da ba ni na haife shi ba malam, Tunda kai ka haife shi, ina kallon shi ni ma kamar ni na haife shi. Ba na bambanta tsakanin Kamal da Mahir da shi Habib.
Allah ya shirya mana shi.
Amin.
A bayan duhu kuma sai a haske a rayuwa haka ne. Bayan duhu, bayan duhu.
Shigo a ɗakina ni samu ku ne? Ba su rinka shigo a ɗakina.
Yaya haka ne me suka yi maka kuma kake duka su haka ai sai ka illata su.
Na ce yara su daina shiga min ɗaki ko za su rinka shiga ɗaki ni san su ne.
Ba Habib. Yaya za ka kore su? Yanzu da ka kore su ina kake so su je su kwanta in ba nan ɗin ba? Shikenan mu je mu jeri da su a ɗaki mu kwanta?
Su shiga mana ko bayan gida ko ma ina suka ga dama so su fito. Yaro na shiga min ɗaki na rantsi da Allah sai na cakar da shi. Wannan akul ɗin fa nawa yi?
Abincin mahaifinka ne. Habib, ai ban san zaka da ba ni ban ajiye maka ba.
Sai dai ya ta kan shi wallahi. Ina biya da hadda ki.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don wata rana.
Me ya faru ne yaron nan ya fita yana maganganu da
Malam abincinka ne na ajiye ban san zai da gidan nan da rana ba tunda ba dawowa ya saba yi ba. Shine ya ɗauke ya tafi da shi ko babu sauran komai a gida.
Mai yin hairi to kai ƙari karkabiye al'umma. Kai mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma.
Haramun ne karanta Alƙur'ani da janaba, sai dai wata aya daga cikin Alƙur'ani, duk da cewa ita wannan ayar ita kanta daga cikin Alƙur'ani take. Malamanmu na fiqh sun fassaha mana maganar nan, suka ce ko ruƙiyya ka iya yi kana cikin janaba, ko kafa wani dalili kana cikin janaba da ayar Alƙur'ani ƙwaya ɗaya ka iya yi. Wa alaikum assalam. Alamin. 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 Alhamdulillah.
Lafiya lau,
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa. Malam, wajen aiki na fito yanzu, ko gidan ma ban ƙarasa ba na ce zan zo wajen ka.
Sarki.
Malam, kada a gajiya, don Allah taimake ni da addu'a akan yaron nan. Wallahi yana nan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ma. Taimaka mini da addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Malamin haka al'amarin Ubangiji yake, shi yake shirya abin da ya so akan bayansa. Gashi kai duk inda ka sani a cikin unguwar nan, ƙaunarka ake, son ka ake, amma ɗanka ƙinsa ake yi. Saboda Habib ko tahowa yi sai ka ga yara suna gudu. Saboda ɗan abin da aka ake su je su siyo kayan miya, Habib in ya gani a hannunsu sai ya ƙwace.
Wallahi haka ne malam, gaskiya ka. Saboda yanzu har ta kai ga ba na iya shiga cikin mutane. In ko ina cikin mutane tsarguwa nake in sai in ji na damu har sai na bar wajen. Malam, taimaka min don Allah da addu'a. Shi ne mun malam, ga wannan ko a ɗan sai abin yanka.
A a a a.
Babu damuwa malam, babu damuwa.
Me kake da shi Malam Aminu? Kai da in an je an ɗan samu abin da za a samu bai wuce a sai ɗan abin miya ba.
An yi mana albashi kuma yanzu haka akwai saura a aljihuna. Malam, taimaka mana da addu'a.
To albashin masinja guda nawa yake? Ɗan abin da in an samu ba zai tsaya a daddau miya kawai zai tsaya.
Gaskiya, gaskiya, taimaka dai malam, taimaka.
To amma shi kenan. Za mu cika insha Allah a sai abin yankan. Ubangiji Allah ya shirye shi. Madalla, sauka lafiya.
Duniya mu bi ta.
Allah sarki, ban taɓa ganin mutum mai son ɗansa irin bawan Allah nan ba.
Wallahi ni ma abin matuƙar mamaki yake bani. Duk abin da Malam Aminu yake samuwa na albashinsa a gindin ɗansa yake karewa. Shi da a yi masa addu'a, shi da a yi masa addu'a, shi da a yi masa addu'a.
Ai ni malam, in har yaro ba zai shiru ba, ya kama gabansa na kama gabana. Ba zan bari bakin cikin ɗaya ya kashe ni ba.
To Ubangiji Allah ya taƙaita, Allah ya shirya shi. A zo muna yin magana akan abin da ya shafi karatun Ƙur'ani.
Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Sai ka yi min ankon nan kuma yau yau nake so a bani kuɗin ankon nan. Ka ma raina min hankali. Wato dan ni ce yar iska komai nawa na mallaka maka amma kai ka kasa biya min buƙata ta ko? Wallahi ba zai yiwu ba.
Ya ki irin wannan magana ne, ke fi kin sani ba wata sana'a ce nake yi ba. Ɗan abin nan ɗan buga-buga ake yi a ɗan yi dabaru. Duk abin da na rarimo ba hannun ke ke damƙawa ba ne kam. Ka ji ba?
To ni dai gaskiya ba zai yiwu ba gaskiya. Ya za a yi a dinga yin irin wannan abun? Ni fa kaga ina da fa samari fa da suke fa bina da kuɗi fa suna roƙona in shiga mota mai AC. Amma kawai saboda ina tausaya maka ina raga maka ne wallahi dan kakka mutu. Amma wallahi Allah ni gwanda ma ka sani ni zan yi ankon nan kuma ka kwana da sanin wani ne ya mun.
Ka ke matsata da ke banziya ce wani lokacin na rantse da Allah. Ciki na wani magana wani katon banza ne zai miki anko. Na rantse da Allah ko idan ban farɗe cikin mutum ba in ya so a rataye ni Allah shi ina. Ke?
To shikenan ni ba zan je bikin ba kenan. Kowace 'yar iska ta je biki kawai ta yi anko za ta shana ni shikenan kawai ina nan kawai ni ban je ba kuma an sa anko ne ya hana ni zuwa. Kawai gara fa ka san yadda za ka yi fa.
Allah yau kwana wata nawa?
Oh, ni makaranta nake zuwa da za ka tambaye ni.
Ina ga fa ai kai an yi fa an yi saboda shekaran jiya ɗaji yana magana cewa za a yi albashi ko gobe ko jibi an yi.
Waye?
Tsona mana, tsona mana. Kawai a cikin albashin shi kawai zan je in rarumo miki kawai in kawo. In ya so kawai duk abin da zai faru ya faru a kanki babu abin da ba zan iya yi ba ko me komai.
To ai haka ya fi.
Ciki kawai dole. Ciki kawai za a yi kawai. Abin da za a yi kenan. Da Allah. Ke ina shaɓa na yake? Na dawo.
Hafsatu, ni na tafi masallaci. Har ki dogon bacci, in an yi kiran sallah na farko ki tashi yaran nan su je masallaci. Kar su makara.
Habib, me ya shigo da kai nan ɗakin?
Ki ya dai? In za ki koma ki kwanta, ki koma ki kwanta.
Habib, me kake nema?
Sata.
Sata? Satan me?
Kuɗin ubana, ko za ki hana ni?
Habib, Habib, kar ka ɗauki kuɗin nan. Dan girman Allah Habib ka ajiye kuɗin nan, wallahi kuɗin abincin mu ne na wata, albashinsa ne da ya karɓo.
Eh? Ai ko wallahi sai dai yunwa ta kashe ni, amma kin ga wannan kuɗin dole kawai in yi gaba da su kawai.
Habib, dan girman Allah ka yi haƙuri. Habib, ka zama mai imani, ka tausaya wa mahaifinka Habib, dan Allah ka aje kuɗin nan kar ka tafi da su.
Kin ga idan kika nemi hana ni tafiya da kuɗin nan, idan kika ga ban ji miki ciwo ba Allah shi tsinan.
Koma ki kwanta, ki koma ki kwanta kawai. Ba ki ji abin da na gaya miki ba kenan. Ba ki ji abin da na gaya miki ba kenan. Wai shin ina zuwa kuɗin ki ne ko kuɗin ubana ne? Kuɗin ubana ne fa. Kuma kin san yadda muke da shi. Yadda muke da shi yafi yadda kuke da shi. Saboda kawai ki wari ta baccin ki kawai wannan kuɗin kam.
Wannan wace irin masifa ce.
Ku yi haƙuri sai gobe. Saboda yanzu haka yau ɗin nan ba abin da za ku karya da shi. In Allah ya kai mu gobe sai ku je. Ku koma. Ina kuma za ki je, Hafsa?
Zan shiga nan maƙota ne wajen dillaliya. Zan kai mata waɗannan atamfofin. Dama na siye su ne saboda sunan gidan Malam Musa da kuma su Saudi. Amma yanzu zan kai su samo mana koda 1,500 ne.
Amma Allah ban so haka ba Hafsa. Amma ya zan yi? Ki je, Allah ya taimaka a samu
Yanzu zan dawo.
abin da za a ci yau da gobe.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don wata rana.
11,500.
Haka suke sisi ban taɓa ba a ciki. Yanzu ma za ki ban koda 2,000 ne a ciki jin ɗan samu na siyan linda da madara, sannan samun jin ɗan karya abin da na ci tun safe. Tun safe.
To kaga shikenan. Ga wannan riƙe. Don ni ma wannan kuɗin kaga ba za su ishe ni siyan abin da nake so in siya da shi ba.
Ai kin san shi tsohon ne ɗan taɓa kuɗin haya a ciki ai.
Ƙyale shi. Rabu da shi. Bari in shiga kasuwa, in na fito zan kira.
Kina dawo lafiya kawai. Ai kin san babu abin da ba zan iya yi ba a duniya. Na gwammace rabu da kowa, rabu da ke kawai.
Na sani, kar ka damu. Muna nan tare. Bari in shiga.
Love you, I love you baby.
Love you too, sai ka dawo.
Malam. Malam. Na ga duk ka bi ka ɗaga hankalinka akan maganar yaron nan. Yaron nan ba yaro ne ƙarami ba, duk inda ya je. Ko kwana nawa zai yi zai dawo gida. Jiya Asabar tun safe da ka fita malam sai dare ka dawo gidan nan. Yanzu ka sake fita, ka zauna ka huta mana.
Ba zan iya hutawa ba, saboda yaron nan bai taɓa kwana 3 baya gidan nan ba. Amma yau kwana nawa? Sati guda fa kenan. Ya zama wajibi in je in nemo shi ko?
Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana. Mai
Ai ya san abin da ya sa ya ki dawowa gida. Saboda ya san ya riga ya gama talauta mu. Ba mu da abin da za mu ci. Dama kuma cin abinci ne ke tashi gidan nan.
To shi kenan kuma sai mu ƙyale shi ya shiga uwa duniya. Ba mu san halin da yake ciki ba. Yanzu haka ba za ki tabbatar cewa ya ci abinci ba don ba ki tabbatar ba. Gwanda mu muna samu, muna ci, sai dai a ce babu daɗi ko kuma babu yawa. Amma duk bakin da Allah zai tsaga zai ba shi abinci. In yaran nan sun dawo, ki kintsa su su tafi Islamiyya, ni zan je neman sa.
Ikon Allah. Wannan wace irin soyayya ce haka? A ce mutum ya so ɗansa fiye da shi kanshi.
Kai ƙari kar ka biye al'umma.
Kai ne da wasa.
Nawa'u sai dai kai yan Nawa'u sai dai ku yaƙuri, yanzu ma baccin nawa ne ba. Allah wallahi.
Kai ina katin nan bata lalu ba. Tun ɗazu ka dinga cin su kenan kamar abinci?
A to ba idan ka ƙara cirin hula yana mare ka wallahi.
So nawa kana boyewa a hular ba san
Daga wannan wani
Wannan wai ga nan sai wani cinye mu kai ke kamar tuwo.
ka dan mamura ne gayan nan. Ai dan mamura ne gayan nan.
Ni kuɗi na.
A bata ciyu ba fa katin nan, sai dai a sake lalawa.
Bar shi, rabu da shi mu
Kai da Allah ba na so ka ga ba da kuɗin ka ake ba na son munafunci.
Amma wani ne ga nan ba wanda bai san ka ba.
Kai baka ban kuɗi na ba kuma za ka.
Gayan nan kawai ya tashi ya wani wani.
Ba da Allah, ba da Allah, irin wannan sa ido haka, wannan gaskiya ka sa min ido tsakani da Allah. Wai duk inda na bi sai ka biyo ni, ba da ma mutum ya sake wala.
Ba abin da ka sani. Dan da a ce ka san abin da kake yi, da baka zo wajen nan ka zauna kana shashancin banza da wofi ba.
Ƙaramin yaro ne ni, ba fi ƙaramin yaro ba ne ni fa. Ha, Allah irin wannan gaskiya yawa ne, na rantsi da Allah yawa ne.
Yau sati ɗaya kenan ina neman ka, baka gida. Ba dole hankali na ya tashi ba. Eh?
To gani, gani yanzu, yanzu gani.
Wuce ka wuce mu tafi gida.
Ba da Allah.
Ya sannun ku dai. Yawwa. Kawai ka zo mu tafi gida.
Kai wannan ba mahaifinka ba ne?
Ina ruwanka?
Amma kake gaya mai wannan magana?
Ubanka ne shi ba ubana ba ne.
Ba ubana ba ne, amma na
Wannan kake gaya wannan magana haka?
Kai, baba. Baba, ka je za mu kawo shi ko ta ƙarfin tuwo ne.
Kar ku taɓa min shi.
Kai, wa ka dawo baba.
Iskancin mu ba ma iyayen mu a jawo.
Kai, da aka ke so ka albarka mu duk muna bin uwa da uwa kana wani gaskiya wa babanka ba.
A jawo kawai.
Wallahi in ba dan a gaban mamake kawai.
Ba idan za ku samu Na rantse da Allah idan ba ƙarfe ba Allah ya tsina mu je ya dan ba.
kawai mu je
A jawo.
Ina so ka san gaskiya Habibu, kuma ka yi aiki da gaskiya tun kafin na bar duniya. In har baka ɗori akan hanyar da ta dace, hanyar gaskiya ba, to ina mai tabbatar maka da cewa akwai lokacin da za ka yi da na sani. A lokacin ne za ka tuna da ni, kuma za ka yi kuka, za ka tuna cewa na ɗora ka akan hanyar gaskiya ka ƙi ka bi.
Wani ya kake son yi ne kamar?
Ka ƙi makaranta, ka ƙi zuwa ta addinin, ka ƙi zuwa ta zamanin, ka ƙi kai sana'a. Na so ma a ce ka yi zaman banzan, amma duk waɗannan mugayen halayen da kake ka daina su, amma ka ƙi. To ina mai tabbatar maka da cewa in har ka mutu a cikin wannan yanayi, babu abin da zai hana ka shiga wuta.
Ka ji fa Allah, ya kire ma kai ne wuta ina musulmi kuma. Ha?
To ai Habibu, musulmin ƙwarai baya aikata waɗannan abubuwan da kake aikatawa.
Na musulmin za ka kafirta ni dan musulmi kakana, wai ko kakana dai ba musulmi ba ne kam.
To ai musulmi na iya haifar kafiri, kafiri ma na iya haifar musulmi. Shin menene ma musuluncin ne Habibu? Ai abin da musulunci ya ƙunsa abubuwa ne guda biyar. Na farko, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Na biyu, kasancewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne.
Ai manzan Allah ne, na sani manzan Allah ne wannan. To yau na san wannan.
Kuma ka tsaida sallah, ka ba da zakka idan da hali, ka yi azumin watan Ramadana, sannan ka je hajji idan Allah ya hore maka.
Sai kana da hali ba.
Amma mafi girman ibada a cikin waɗannan da na lissafa ita ce sallah. Mai kuɗi yana yi, talaka yana yi. Kai kuma Habibu baka sallah, baka yi. Yaushe rabanka da yin sallah?
Ban sani ba wallahi Allah.
Tun kana ɗan shekara 10 rabon da inga ka ɗauki buta ka yi alwala ka yi sallah, yanzu shekarar ka nawa? To ina so ka sani, duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne, kafiri ne. Habibu, Habib,
Fa ina zuwa kawai warewa zan yi.
Habib,
Wai zan ji da talaucin da yake damuna ne ko zan ji da bambamin ka?
Habib, ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa akwai mutuwa, kuma ka tuna cewa za a tashe ka bayan ka mutu. Kuma.
Kuma ya kamata ka san aljannaka tana ƙarƙashin ƙafafunmu ne. Wanda duk ya ƙuntata wa iyayensa, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ka tuna mutuwan nan da ake yin ta yau ne fa ko gobe, tana iya ɗaukan ka kowane lokaci. Habib, ka yi haƙuri, ka tuba daga waɗannan munanan ayyuka, ka ji tsoron Allah, kar ka kai kanka wuta. Ka ji tsoron Allah Habib, ka ji tsoron Allah. Ko da bayan rayuwata, ma'ana bayan mutuwa ta Habib, ka tuna da wannan maganganu da ka tuna da wannan maganganu da na gaya maka, saboda zuciyata ta farfasa. Rasuwa zan yi Habib.
Habib, kai kan me yasa baka da imani? Yanzu ba za ka dubi irin soyayyar da mahaifinka yake maka ba? Ko dan wannan bai sa ka dawo hankalinka ka daina abubuwan da kake yi ba?
A gaskiya fa kina haye min da yawa, kin gane ba fa uwata bace ki, kin gane kawai ki fuska. Yawwa, ki fuska kawai. Baby, kina yana? Ah, baby ya to.
Bana gari. Na yi tafiya kuma sai jibi zan dawo. Kar ma ka sha wahalar nema na kuma da Allah kar ka takura min da waya. Mu je duk inda za mu je. Dama wannan banzan ne, na san zai takura min da neman sanin inda nake. Shikenan kawai.
Nabila, ya kamata ki fahimci cewa sun nake in mallake ki ni kaɗai ba tare da wani ba.
Nabila taka ce kai kaɗai, wallahi.
Kin tabbata?
Mu je kawai.
Ki ji banziya yar wahala. Kawai kya kama ki wani tafiya kawai ba tare da kin sanar da ni ba. Bayan kuma sanna matsayin mijinki ne ki da ki sami ya ci ki wallahi. Ya kai ka gama ne ware.
Habib, yanzu yau ma ba za ka kwana a gidan ba.
A to ya ni ya ai dole dawon kirbici a bukkan ai tunda ban da asi.
Allah na gani Habib, na yi iya ƙoƙari na akan ka. Zan ci gaba da ma addu'a.
Na ji mana, na gaya ma na ji mutane ba na so wata mita ta nuna.
Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana.
A na rantse da Allah ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike yi. Wai ni zaki ma ƙarya ki sani a layi. Ashe kina tare da wani gara gara. Zaki ce wai kin yi tafiya ni zaki ma ƙarya. Oke to shi kenan. Ke ki ci gaba da soyayya da shi, ci gaba.
Ka zo ka ce za ka yi min rashin mutunci a nan kana ji na ko? Soyayya dole ce ba na yi.
Ni kike gaya ma haka?
A me haka? Kai akan me zaka dake ta? Saboda kawai ta ce ba ta son ka? Kai da ga malam, mace fa ta kowa ce in dai ba mata aure ba ce. Akan me zaka dake ta?
Baba, ni ba da kai nake rigima ta ba.
Da ni kake rigima ba da ita ba.
Ni kamara. Wallahi tallahi sai na nuna maka ni ma shegiyar kaina ce.
Okay, a shi kenan falaki.
Eh.
Okay, ka siya kenan. Za ka yi kenan ni.
Eh, zan yi rigima da
Za ka yi rigima kenan.
Eh? Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi.
Na rantse da Allah. Ba ka da sayi a gurin.
Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana. Mai yin
A baba, wannan kesin fa ba ƙarami ba ne. Ɗanka ya ji wa mutane biyu ciwo. Musamman ma dai wannan saurayin da ya karya yana can a asibiti a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Kaga batun sakin sa ma bai taso ba, domin sai an warware matsaloli da dama, musamman shi wancan da yake jinya sai an biya kuɗin jinyarsa ga baki ɗaya. Dan har mun yi magana da likitoci sun ba mu komai a rubuce. Ka san aikin ƙashi fa sai a hankali.
Gaskiya na sani abu ne mai wahala sosai.
Sannan abin da likita ya magana za a kawo akalla zai kai 150,000. Sannan mu ma ka ga mu a nan ba za fa abin mu haka ba. Akwai kuɗin mai na mota, kuɗin takardu da na biyo, sai kuma can abin da za a siya wa mai jinya, kaji da zabi da sauransu.
Allah bai. Dan Allah dan Annabi ka sa baki a ɗauko mara lafiyan nan a kai shi gidan mai ɗori na gargajiya. Wallahi na san mutumin da ya ƙware sosai wajen iya ɗori, har ma ya fi na asibiti, kuma ba shi da tsada, 3,000 zuwa 4,000 idan aka ba shi, wallahi har godiya za ka ga yana yi. Ka taimake.
Baba kenan. Ya kake magana kamar baka san hukuma ba ne? Mu fa asibiti fa muka sani. Kuma ma taƙaice masu dangin yaron nan ma sun ce a asibiti zai karasa jinyarsa. Mu fa muka danne su fa. Da sun yi alƙawarin cewa kotu ce ko za ta raba ku da su.
Ko inna lillahi. Habib, me ka jawo mana? Me ka jawo?
Baba, ba kuka za ka yi ba. Abin da za ka yi ko ka je ka san abin da za ka yi, aƙalla ka haɗo kamar 200,000, mu za mu san yadda za a yi, insha Allah.
Shikenan. Bari in je.
Yawwa, wanda ka gaggauta don ni ma fita zan yi, zan je patrol ne yanzu nan.
Taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan
Malam, ta ce me zai hana a je a kwashi awakin nan na guda uku? A siyar da su, ina ganin in muka sa'a za a samu koda 20,000 ne.
Hafsa, kin san cewa ummanki ba yadda za ta yi ba, ba kuma shiri suke da Habibu ba, kuma kin san awakin nan duk suna wajenta, ba za ta taɓa yadda ba.
To ai ba lallai ne na gaya mata gaskiya ba. Ka je kai ka ci gaba da nema, ni kuma zan je sai in ɗiba in ba wa ƙanina Aliyu sai ya kai kasuwa.
To Hafsa, in ma an siyar 20,000 nawa ce a cikin 200? Ai bata isa komai ba ko. Sai dai ya zama wajibi in je in ci bashin banki, tunda suna ba ma'aikatanmu. Da ni ne ba na son karɓa saboda kuɗin ruwa. To amma yanzu ya zama wajibi in je in samu manajan mu ya sa hannu in karɓa. Kin ga idan na karɓa duk wata suna cire 5,000. Duk inda muka samu shekara 2 da wata 2, kin ga kuɗin ruwa da za su cire ya kai 30,000. Amma ya zami, hakan za mu haƙura mu karɓa, laruri ne.
To amma malam, idan aka cire 5,000 a cikin albashin kuma me ya rage? An fa kwashe kusan rabin albashin.
Dole tunanin da ne yanzu duk wani abu da na mallaka a gidan nan, tufafin da muke sawa, gadon da muke kwanciya, ke hatta ƙofofin gidan nan duk zan iya cire su in siyar a kan Habibu. Ni dai da wani ya wulaƙanta shi, wallahi gwanda mun zauna ba mu da komai, domin 'yan sanda ƙasar nan waɗansu daga cikinsu ba tausayi ne da su ba.
Allah ya kyauta.
Amin. Ni zan fita. Yawwa.
Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana. Mai yin hairi Sharri in har ka bari hairi za ya zame ma.
Ga wannan yallaɓai. Na siyan yallaɓai.
Kai dan Allah hairi ƙulla
Ai nan naira 160,000 ne ba.
Yallaɓai, a riƙe waɗannan tukuna. Wallahi ba ƙaramar wahala muka sha wajen tattara kuɗin nan ba. Komai namu sanda muka siyar. Abin da ya rage mana yanzu daga suturar jikinmu sai inda muke bacci. Abin da ya rage mana kenan.
To yanzu me kake so na aiki kenan?
Yallaɓai, so nake ka bani belin ɗana. In ya so daga baya ni zan yi ƙoƙari in cika sauran.
Wanda ka taimaka
Allah sarki. Lalle kana ƙauna wannan yaron naka.
To ya zan yi yallaɓai? Ai hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba.
A zan baka belinsa, amma da yarjejeniyar ranar da ka cikin kuɗi.
Ni na yi maka alƙawari nan da sati ɗaya na sa gona ta a kasuwa. Ni zan kawo, in ban kawo maka ba ka aika a kamo ni kuma ka rufe ni. Amma don Allah a ƙyale min ɗana, kar a kama shi.
Mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma. Kai dan Allah hairi ƙulla za ka game ka nema.
Habibu, da za ka buɗe zuciyata ka shiga ka ga irin ƙaunar da nake maka, da ka ji abin da nake faɗa maka. Ba na so in bar duniya kana saɓon Allah, ba na so.
Na gode. Allah ya biya.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don
Habibu, tsaya na gaya maka wata magana, saboda akwai alamar kamar ba zan jima ba. Zan iya mutuwa kowane lokaci. Ka ji tsoron Allah, Habibu.
Mai sharri in har ka bari
Ga gidan nan, ni ne gidan. Mu kwaɗe mana.
Gidan yayi ai komai yayi.
Da kake son yi?
Kofar ma mai kyau.
Da kake zuwa kai?
Ina so zan siyar da gidan ne tunda gidanmu ne na gado ni kuma ba ni da shi ne nake so sayar da gidan ya kasuwanci.
Wai kai Habib, inda ka je kake shaye-shayen ka kake shan shulushin ya bata maka kwanya, haka kake zaton ma mahaukata ne? Baka da hankali, in baka da hankali kai kaɗai kake da gidan. In ce ba shari'ar musulunci ta raba gado ba, ta ba kowa. Ƴan uwanka guda biyu ka zo ka ci da ka sai da gidan.
Gaskiya fa, gaskiya fa malam kana samun ido da yawa gaskiya, gaskiya kana samun ido da yawa kawai.
Kai daman gidan ba naka ba ne ka gida mu kace mu zo mu saya.
Ruwaye.
Malam, da Allah ku haƙuri. Kun ga gidan nan? Ba na sayarwa ba. Mai gidan nan yau kwanan su uku kacal da rasuwa. Sannan akwai magadan gidan, ba shi kaɗai ke da gadon.
Sai da na gaya ma ba shi da nutsuwa a kansa ka samu.
Mu je da Allah mu je.
Sai shaye shaye ne ba ka ganin sa ne ba ku mun gode ma.
Kai, kai, na rantse da Allah idan ban bubbuga ma ƙarfe ba Allah shi tsinan zan sassoke ka. Na bubburma ma ƙarfe wallahi kai kana samun ido fa ka gane ko? Na ja ma kunne.
Habibu, idan kana son za ka sami wani ne, ni ka sare ni ba.
Kenan ka ci gaba. Ci gaba.
Malama Gomba, ni abin da nake gani ya kamata ya abin nan kowa ya huta. Domin yaron nan idan aka bar shi da ku zai iya sai da gidan nan ma ba ku sani.
Ba komai malam. Siyar da gidan. Na tattara ‘ya'yana gabaki ɗaya. Za mu koma wajen mahaifiyata da zama. Rasa malam ma bare gida.
Shi kenan, shi kenan ina na gode, na gode, kin ga jari zai ƙari kenan. Wannan tijin na riga mu. Abin da ya kamata a masa addu'a ko malam.
Ah, don barka ke kallo na ne.
To, Malama Gomba, kafin ya rasu bai bar wata wasiya ba.
Babu. Bai komi ba.
Zai bar wasiya, bai wuce dan sai da gidan nan ba, bai wuce sai da gidan nan ba malam.
Astaghfirullah.
Malam, akwai takarda da ya taɓa bani. Ya ce mun ko da Allah ya masa rasuwa, kafin a taɓa komai nashi, ka karanta wannan takarda a gaban dukkan 'ya'yan shi.
A ba yi wasa da wasici ba, ma zai je ki da ku.
Sannan ba wuce takardar gidan nan ba ne.
Assalamu alaikum. Ni Aminu Yahaya Bali, ni na rubuta wannan takarda da hannuna. Na rubuta wannan takarda ne domin ta yi amfani a wani lokacin da bana duniya. Ga duk wanda iriski wannan takarda, to kar ya taɓa komai cikin abin da na sani. Har sai ɗana Habibu ya je asalin ƙauyenmu na Bali, ya je ya riski aminina Malam Habu, ya gaya masa duk abin da ya kamata ya sani daga gare ni.
Dole, dole, dole.
Sannan kuma ya karɓi ajiyata da na bashi. Idan aka yi rashin nasara, Malam Habu baya raye, to ya nemi Malam Haruna ko kuma ya nemi Malam Nafi'u. Insha Allahu a cikin mutum ukun nan za a samu ɗaya a cikinsu yana raye.
A dole ai, dole, dole.
Bisalam. Ka gane wannan rubutun mahaifinka ne?
Ba malam, ai ko daga bacci ya tashi a na san rubutun, ba rubutun baba ne ba, wannan shi ne.
To kuma ka yarda shi ya rubuta?
Ƙwarai, ƙwarai da gaske, sosai ba shi ne wallahi. Wannan ai kawai a mun kwatance in tafi garin nan je kawai na sai za ku wasu kuɗaɗe ne, wasu kulli baba ya bari a can.
Kai yanzu shikenan baka da wata magana sai ta dukiya?
A umma, kuɗi? A ba umma, a kira su wasa kike. Ai a same su a duniya a kuma kashe su a duniya. Ji ba umma, kawai shiga ki ɗaukan kuɗin mota. Gida sai za ka wani garken shanu ko na awaki. Wala. Ya fito kawai na kasa. Ya taho da su kowai da kowai zuwa kasa a raba ɗan gidan da ranar tsira idan ya kwana shi ke.
Isa, na ka samu mana ɗan gaya haka. Ko abokinka ne?
A'a, a nan ya sauka yanzu a mota a Mararraba daga birni, sai ce da ni ya san yana tambayan gidanka. Sai na ce ai na ma san gidan.
Ni kuma Isa haka?
Ƙwarai kuwa.
Ya ba taɓa ganin sa ba.
Gidanka da yake tambaya daga can sai.
To, maraba ɗana. Bismillah.
Na gode.
Har yanzu fa ban gane ka ba.
Dama ai baka san ni ba, kwatancenka ne aka mun shine na taho, na kuma taho da wata babbar magana.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya kalau, dama wato mahaifina ne Allah ya mishi rasuwa. To da ya mutu kuma shine ya bar wasiya akan cewa kada a taɓa komai nashi sai na taho na same ka. Za ka min bayani. Tun na hanya nake Allah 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 da ya sa wasu dukiya ne bari mai yawa a wurinka ko kuma a wani gurin da dai kai dai ka sani dai shine.
To, ba zan yi maka musu ba, amma waye mahaifin naka, a ina kuma yake?
Sunan shi Malam Aminu sunan shi, kuma an ce aminin ka ne na kud da kud shekaru 23 da suka shuɗe baya. Ce na gaya maka haka ko za ka fare da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Aminu ya rasu?
A mishi rasuwa, Allah ya mishi rasuwa.
Allah ya masa gafara.
Amin.
Shekaru sama da 20 da ke san ganin ka, amma ba sadu ba sai labarin mutuwar ka na ji.
To amma ni dai da ka dai daure da ka min bayani ko kuma ka ɗauko dukiyan ka bani wara, saboda ni ba zama na zoyi ba ne kwata-kwata kawai, in ba zan iya zama a nan ƙauyen ba.
Ko kai ne Habib?
Ha, ƙwarai da gaske ai Habib ɗan shi na farko ba, ni ne ai, ashe ka gane ni. Eh, ashe ka gane.
Na san ka Habib.
Amma ban aika an ɗauko shi ba. Saboda ba zai yiwu a je a aikata zina a birni, a haife ɗan a can ba, kuma sannan mu a ɗauko a jefar a nan, mu kuma mu ɗauka mu riƙe shi, mu raine shi.
To ranka ya daɗe, ya zami. Ya zama wajibi mu taimake shi saboda shi ba laifin shi ba ne. Waɗanda suka aikata laifin daban ranka ya daɗe. Ka san haƙƙin kare rayukan jama'a yana wuyanka ne ranka ya daɗe. Mata, ƙananan yara, balle wannan jariri da bai san komai ba. Ya tsinci kanshi ne a duniya bai san inda za shi ba. Ranka ya daɗe, a taimake shi.
Kai Aminu, ka kiyaye ni, an kana cin ƙasa, ka kiyayi ta shuri. Dama barinsa kai a gurin, in ya ƙarasa mu tona rami mu rufe. Kuma da ka kawo min shi gidana, so kake yi ya tashi ya girma a gidana, wato ga mai sarauta kuma ɗan zina ya tashi a gidana a masarautata, ba zan amince da wannan ba.
Allah ya
In kana da wani tunani ka sake shi.
Hatara dai.
Ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyarka, amma wallahi ni ba abin da nake nufi kenan ba. Ni har ga Allah so nake a taimaki bawan Allah nan. Bai kamata a bar shi ya mutu a wulaƙance ba.
Ko dama ka kawo shi ne akwai wata ƙullalliya cikin jama'ar gari wani ya karɓe shi. To nan mu ba mu da ko asibiti, balle mu ce mun ɗauke shi mun kai shi can. Saboda haka irin wannan shakiyancin a fitar da shi daga ƙasata, ba zan lamunta ba.
Ta Aminu, ka tashi ka mai da shi gunda ka ɗauko shi, kada ka tayar mana da tarzoma a garin nan. Wallahi idan mai gari ka ɓata masa rai, ba za mu mata daɗi ba. Tashi!
A Aminu, ba ma buƙatan ganin wannan abin a nan. Kai sauri ka mai da shi inda ka ɗauko shi, saboda na fuskanci wannan mutuwa zai yi daga yanzu zuwa anjima. Kuma in ya so idan ya mutu a can, ma ci wa mutanen gari magana su je su binne shi a can. Ka tashi! Tashi! Na fuskanci taurin kai ne da kai baka ji.
Haba, haba kan ran mai gari ya baki. Don wa'annan da akwai bala'in da sun da shi.
Tantiri ne baya ji, baki yake ba.
Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum salam.
Barka da kasuwa.
Yawwa malami, ya faskarin ne?
Na gajiya. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Da Allah kana da irin madaran nan da ake ba jarirai?
Kai. Oh, ina da ƙwaya ɗaya. Bari.
Aka sha madara.
Yawwa, ka ganta nan.
Yawwa.
Sai dai idan kana son da yawa, ranar Laraba zan shiga birni.
Eh. Eh.
Sai ka kawo kuɗi sai mu yi lissafi nawa kake so, sai kaga a kawo maka.
To shikenan, amma da Allah ina so mu fara da wannan ɗin kafin ta ƙare sai a nemo shauran inda yawa.
To shikenan, babu damuwa.
Amma dan Allah zan so ka nuna min yadda ake haɗawa saboda a fara bashi yanzu ko?
Yawwa, to ka gani?
Salamu alaikum. Lami.
Aminu, me wannan?
Jariri ne. Ishiru, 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 ishiru.
A ina ka samo jinjiri?
Maganar dai mai tsayi ce. Abinda nake so yanzu ki sa ruwa da Allah ki mishi wanka. Dan na san tun da aka haife shi ba a yi mishi wanka ba. Abincin ma da zai ci, sanda na je shagon Aminu na siya masa madara na ɗan bashi.
Baka bani amsar tambayata ba, a gidan uwar wa ka samo wannan jinjirin? Wace ce uwarsa dan na san kai ne ubansa?
Gaskiyar ki ne. A yanzu dai ba shi da uban da ya wuce ni, amma ba ni na haife shi ba. Wato Lami, mutanen garin nan jahilci ya musu katutu wallahi.
Kai malam, ka faɗa min yadda kai ka samo wannan jaririn.
To zauna, zauna ki nutsu, za mu yi bayani. Ki zauna, zauna, zauna ki nutsu. In na zo sai mu yi bayani. Ina zuwa. Ya isa na ce ya isa ga baba. Mutanen garin nan sun ƙi karɓarsa, ƙyamarsa suke yi. Duk inda na je da shi, sai ki ga jama'a suna watsewa sai ka ce wanda ya riƙo wani abu daban ba mutum ba. Shi ne na ce ya kamata in kawo shi nan mu rene shi saboda Allah fi sabilillahi. Kin ga wataƙila a sanadinsa mu samu shiga aljanna.
Ban taɓa tunanin mahaukaci ba ne kai sai yau. Yaya kaf garin nan kowa ya kyamanci wannan abin, sannan kai ka je ka yayigo, ka rungumo, ka kawo, ka ce za ka riƙe. Wallahi ka mai da ɗan nan. Idan kuma za ka mai da shi ba, wallahi ba zan riƙe shi ba.
To ba zan mai da shi ba, Lami. Na yi niyyar renansa, kuma duk duniyan nan ba wanda ya isa ya sa mayar da shi kan bolan nan. Babu. Ai ko dabba ma bai kamata a zira mata ido ta mutu ba, balle mutum. Mutum ɗin ma kuma jinjiri wanda komai sai dai amar. Haba! Wani irin rashin imani ne da mu.
To ba gara dabban da wannan ba, ɗan iska ɗan karuwa.
Ke! Kar ki sake ki faɗi abin da baki da hujja a kai. Wataƙila shi ma ɗan halak ne kamar kowa. Sama cewa ba ta hanyar aure aka same shi ba, ai ba shi ya haifi kanshi ba. Ishiru, ishiru. Ishiru kaji, ishiru, ishiru. Ishiru, ishiru.
To wallahi ba zan zauna a gidan nan ba. Sai dai ka zauna ka riƙe shi wannan ƙazamin. Ka zama uwar shi, ka zama uban shi, dan ni ba zan iya ba, kaga tafiya.
To ki tafi mana. Zan zama gatansa in Allah ya so ya yarda. Kar kowa ma ya taimake ni. Ishiru ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Abu?
Allah dai ya sa ba da gaske ba ne.
Mene?
Labarin da ake faɗa mana. In har da gaske ne labarin da na ji, a gaskiya Aminu ka watsa mana ƙasa a ido. La ilaha illallah, wallahi ga jaririn a wajensa. Yanzu Aminu da hankalinka za ka ɗauko jariri a juji ka kawo gidanka?
Habu, yanzu wannan furucin da kai ka tabbatar min da cewa duk mutanen ƙauyen nan jahilai ne. Abin da ka tabbatar min da shi kenan.
Yanzu nake da daga gona. Ake bani labarin, aka ce min wai Lami matarka ma ta bar maka gidan akan jaririn nan.
To bari in tambaye ka, kai ma kana daga cikin mutanen da kake so wannan jaririn ya mutu? Ya mutu a wahale, iska, rana, ɗoyin menene zan ce bola duk a kan shi. Ka fi so yi wannan mutuwar? Ka san cewa ko babban mutum ne ya shiga yanayin da jinjirin nan ya tsinci kanshi kafin ya mutu Sai ya jigata. Ka san da wannan? Amma kake wannan furci kamar ba mai hankali ba?
To yanzu ina ruwanka? Aminu, waɗanda suka haife shi su suka jawo masa.
To bari in gaya maka gaskiya, ba ka da dama ka kira wannan jinjirin ɗan shege. Ba ka da wannan damar. Sama mahaukaciya ce ta haife shi, bayan ta haife shi ta zo ta yadda shi a bola. Ko kuma waɗansu mugayen mutane ne suka je gaban mahaifiyarsa suka ɗauko shi suka zo suka yadda shi a bola domin suna so ya mutu. Sama a gidan karuwan aka haife shi. Ni ba zan rabu da yaron nan ba, sai na rene shi.
Wannan ran me zaka yi?
Wanka zan mishi.
Kamar yadda kowa ya buga ya bar shi, haka ni ma na kasa canza masa tunani, haka na tafi na bar shi yana ƙoƙarin yi maka wanka a ranar ko bikon lafiya bai ce ba. Ya wanke ka tas, ya baka madara ka sha ka ƙoshi. Ya kwantar da kai, ya lulluɓe ka da wata rigarsa da yake sawa duk ranar Juma'a.
Allah ne ka da kai. Insha Allah zan tsaya. Allah ya
Ya jima yana tare da kai, bai ci ba, bai sha ba, har kai bacci.
Kana ji na Aminu? Ba za ta sau ba bindiga a ruwa. Gaskiya ‘yata ba za ta zauna da ɗan shege ba. Ta zo ta haifi ‘ya'yan nata a gurɓata min jikoki da ‘ya'yan shegu, to ba zai yiwu ba.
Umma ki tsaya, ki tsaya in miki bayani.
Ba wani bayanin da zaka min in har ba zaka ce min kamai da ɗan nan ba.
To ba mayar da shi ba, yana nan a cikin ɗakin nan. Kuma wallahi in dai ba iyayensa ne suka biyo baya suka karɓe shi ba, ko kuma gwamnati tafi ƙarfi na ta zo ta ɗauke shi, wallahi yana nan a cikin gidan nan. Da shi za mu rayu.
Iye, abin naka har ya kai ga haka? To lalle ku za ka zaɓi ɗaya. Ko Lami ko ɗan shegen da ka ɗauko, ba zai yiwu ba.
Ni dai na gaya miki matsayata Umma, yana nan a gidan nan, in har za ta zauna da ni, to ta shirya zama da shi.
Wallahi ba zan zauna da tsinanne a gidan nan ba. Wallahi ka taki sa'a. Da ka lulluɓe ɗan nan da zani na, da na sai na take shi, na kashe shi.
Ki kashe shi, wallahi kina kashe shi ke ma zan kashe ki, sai dai ai gawa uku.
In har za mu zauna da shi a gidan nan, wallahi sunan shi gawa.
Ki daina ce mishi tsinanne. Don haka ki je na sake ki. Ni zan zauna da shi ni ɗaya.
Yanzu Aminu da hankalinka kuwa?
Ƙwarai da hankalina, na fi kowa ma hankali a ƙauyen nan.
Yanzu akan wannan tsinannen zaka sake ni?
Ki daina ce mishi tsinanne na gaya miki, don shi ba shi da wata gata yanzu da ya wuce ni. Ko me ake ciki ni zan kare shi.
Zo mu tafi, ina ganin wannan mijin naki ɗayan aljanu ya ɗauko. In ba ɗayan aljanu ya ɗauko ba yaushe zai saki matarsa saboda ya ɗauko ɗan shege? Zo mu tafi. Ka zauna kai kai kadai a gidan.
Aje dai. Jama'a duk sun guje ni baba, saboda cewa da ni zan reni wannan yaro. Dama ni tsoro na ke ne kada ranki ya ɓaci saboda renon shi da zan yi, ko kuma ki ji haushi. Shi yasa nake so ki taya ni da addu'a tunda ke mahaifiyata ce. Allah ya bani damar da zan rene shi.
Ai Aminu, na yadda da hujjoji da ka gaya mu, kuma na amince ka reni ɗan nan da kanka.
Sai dai kuma wata da ka san babu matar da za ta yadda ta aure ka da wannan ɗan, ko kuma a samu uban da zai wanke ‘yarsa ya baka.
Shi ya sa baba na yanke shawarar barin garin. Zan tafi can inda ba a san ni ba, in je in nemi mata in aura domin in ji daɗin tarbiyyantar da shi.
To ka sa wa ɗan suna?
Eh, na sa mishi suna Habibullahi.
A alhamdulillah, Allah ya raya Habibullahi. Amma ni ma kuma fa zama bai same ni ba. Saboda ka kama hanya ka bar garin nan da ɗa ba tare da mata ba, sai a zarge ka. Saboda haka ƙafar ka ƙafata. Idan Allah ya sa kai aure, yawwa ni ma sai in lallaɓa sai kuma in dawo gida. Dan ka san ba zan iya barin karkaran nan tamu ba.
Ce baba, na gode.
Ba zan iya barin karkaran nan tamu.
Na gode baba, Allah ya ƙara miki lafiya. Na gode ƙwarai wallahi, na gode.
Na gode, Allah ya albarka, Allah kuma ya taya mu riƙo.
Saboda kar a ci gaba da tsangwamarka, Aminu ya hijira ya bar mahaifarsa ya koma inda ba a san ka ba. Bayan tafiyarsu da wata 2, sai mahaifiyarsa ta koma gidan. Bayan komawarta da ‘yan kwanaki, Allah ya yi mata rasuwa. Aminu ya zo gaisuwa, muka yi zaman dokoki, daga nan shi ne ƙarshen ganawa. Shi ne ƙarshen ganawa ta da Aminu. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ya iya faɗi inda ya koma. Daga lokacin da ya tafi, ba sake ganin sa ba. Allah sarki, Habibu, ashe za ka rayu?
Na gane jita-jita shirme ne,
Babu shakka, Aminu ya yi jihadi, musamman ya bar ilimi da tarihi mai yawa wanda ba a same shi ba a da, an samu wayewa, wanda a yanzu ya bar tarihi wanda na baya ma za su samu.
rana zafi gashi inuwa kuna.
Allah ya ci kan Aminu, Allah ya gafarta masa. Habib, Allah ya sa ka saka masa tamkar ɗan da ya haifa a cikinsa, domin iyayen da suka haife ka ma ba su yi maka abin da ya ma ba.
Tun farko ne wauta a cikin yarinta, yanzu na ga karanta
Habib,
babatu na fusata hanyar da ta cancanta
ka dawo mana, ta alƙawarin za su so ganin ka, kuma gashi ko ruwa baka sha ba.
an saka ni a kanta.
Ya fura a wajena. Daga nan ya nuna ra'ayin shi a kaina. Sai kuma roƙi da in ba shi dama in je ga mahaifana. Na ba shi dama. Ranar da muka fara tsayawa da shi na farko, a ranar ya gaya min labarin.
Tun da ta haife shi, ko ganinsa ba ta yi ba ta koma ga Allah. Mutuwar mahaifiyar Habib ya min zafi sosai, to amma ya zan yi, sai na mika komai ga Allah. Na ci kuka na gaji. Daga nan sai na ji zama a ƙauyen gaba ɗaya ba na so. Na yi niyyar hijira na dawo nan garinku da zama ni da mahaifiyata. Da niyyar sama wa Habib uwar da za ta kula da shi tsakani da Allah.
Yanzu yana ina?
Yana nan a wajen babata.
Ba komai, wallahi zan riƙe shi. Ai duk ɗan da ka haifa ɗana ne, ko da ba ni na haife shi ba.
Na gode Hafsat, Allah ya sa ni ne mijinki.
Haka Allah ya nufa. Muka yi aure da mahaifinka. Mun yi zaman wata ɗaya. Babu ta koma Bali da zama. Bayan wasu ‘yan lokuta, Allah ya yi mata rasuwa. Ka ci gaba da riƙonka tsakani da Allah, wanda kai ma ka san haka sai an gaya maka ba. Kuma ka sani cewa mahaifinka yana son ka so irin wanda baya yi wa kowa. Ko su Kamal da Mahir baya musu irin son da yake maka.
Kai, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo, wayyo, wayyo abba, wayyo abba. Me za a abbe tawo? Za a abbe tawo saka mishi da abin da ya mu. Ya za a abbe tawo? Na yi wa abba gatan da babu irin ɗan da ya taɓa yi wa mahaifin shi.
Habib, ka yi haƙuri, kar ka ji wa kanka rauni. Shi yasa tun lokacin yana raye aka ce ka yi hankali, ka yi masa biyayya, saboda baka girma da uwa ba, shi ne uwar, shi ne uba.
Umma,
Na'am, Habib.
Umma, Abba bai gaya miki gaskiyar al'amarin ba. Akwai abin da Abba ya ɓoye miki. Abba ya ɓoye miki asali na. Saboda yana gudun kada wata rana in ɓata miki rai. Ki gaya min asali na.
Gashi nan na faɗa maka, ai abin da na gaya maka shine asalinka.
Akwai abin da Abba ya ɓoye miki. Kuma ba haka ba ne. Abba a juji ya tsince ni Umma. A can a ƙauyensu. Ina ta shure-shure a cikin juji an rasa wanda zai ɗauke ni. Ina ta shure-shure ina ƙoƙarin mutuwa, Abba shi ne kaɗai ya ɗauke ni. Ya mun wanka, ya shayar da ni. Ya tufatar da ni Umma a lokacin da kuka haɗu da shi. Kuka haɗu da ke da shi kuka riƙe ni. Kuka mun komai da komai. Amma ni na gagare muku komai da komai Umma. Wai za yi Abba ya dawo?
A bayan duhu,
A juji.
Kwarai da gaske Umma. Juji aka tsince ni. Kuma ki kalle ni da kyau. Duk duniyar nan babu butul iri na. Babu tsintacciyar mage kamar ni. Kuma ya za yi Abba ya dawo in saka mashi da abin da ya mun?
A bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Iye to ashe ma ban da iyaye, ba ƙani ba yayye, yau lulluɓi ya haye, dole ne ta
Baka dawo ji ƙarshen jikin kamar Abba. Abba ka dawo bauta maka kamar yadda ka bauta min Abba.
Hakkuna na tauye, gashi ba shi a raye, bare ya shafan kaina.
Abba ka dawo ni ma in ciyar da kai kamar yadda ka ciyar da ni ina yaro. Abba ka dawo ni ma maka wanka kamar yadda ka min wanka ina yaro Abba.
Baba na fusata hanyar da ta cancanta, an saka ni a kanta, ni ko na ƙi na bita, na bijiri wa ubana.
Abba, Abba ka dawo dan Allah Abba. Amma da ana zuwa lahira a biya abin da mutum bai aikata ba a duniya. Da na ba Abba na saka mishi da abin da ya min.
Habib, ka dawo cikin hankalinka. Wanda ya mutu ya riga ya mutu, babu zancen dawowa. Kuma yanzu ma lokaci bai ƙure ba, in har kana so ka zama wa abbanka sadakatar jariya. Ka yi sadaka domin shi, ka yi masa addu'a har izuwa kabarin shi.
Allah na tuba ka yafe ni. Allah na tuba ka yafe ni Allah.
Ka yi shiru Yaya Habib, ka daina kuka. Yaya Habib, ka yi haƙuri, ka yi shiru, ka daina kuka.
Iye to ashe ma ban da iyaye, ba ƙani ba yayye, yau lulluɓi ya haye, dole ne ta hawaye. Munanan halaye, hakkuna na tauye.
Gashi ba shi a raye bare ya shafan kaina.
Abba, ba zan iya saka maka da abin da ka min ba. Amma zan kwatanta daidai gwargwado. Zan riƙe waɗannan ƙannan nawa hannu biyu. Zan riƙe su da ƙarfi na. Sannan insha Allah zan ɗauki ɗawainiyar Umma. Zan riƙe Umma. Allah ya ji kanka Abba. Allah ya ji kanka Abba. Sai mutum da Allah ya sa ke kina rayu.
Babu komai Habib, na yafe maka. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin Umma.
Habib, na ji daɗi ƙwarai da ka samu shirya kamar haka. Abin mamaki, waye Habib gashi kai ne ka zo da kanka wai a koya maka karatu. Wannan abu da ban mamaki yake. Sai dai abin da ya fi ban mamakin shi ne, mahaifinka ya sha zuwa nan tun kana ɗan ƙarami ɗan shekara 7. Ya kawo kuɗi ce a sai abin yanka a yi sadaka, a yi maka sadaka don ka shiru. Tunda mahaifinka yake bai taɓa ɗauka albashi ya ɗauki naira 1 ya ci a kansa ko ya ci da iyalansa ba. Sai ya zo nan wajena ya bayar da abin da za a je a siya a yi maka sadaka don Allah ya shirya ka. Amma Allah da ikonsa a shabar duniya Allah bai nuna masa shirya ka ba.
Malam, a kullum ina nadamar abubuwan da na aikata ga mahaifina. Abin yana damuna matuƙa. Nakan kasa bacci akan wannan al'amari. Na rasa ya zan yi. Malam, shi ne nake so ko akwai wata hanya da zan bi domin in samu salama gurin Ubangiji.
Akwai hanyoyin da za ka bi, ba a shiga tsakanin bawa da Allah su. A yanzu abin da za ka fara yi shi ne ka shiga addu'a, kana karanta Alƙur'ani. Bayan haka kuma kana sufurta wasu mutane, kana biyan su suna karanta Alƙur'ani. Ka haƙa rijiya, wato ma'ana aikin sadaka tijjariya, duk da nufin Ubangiji Allah ya kai wannan ladan zuwa ga mahaifinka. Bayan wannan ya bar maka ƙanne marayu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, babba a cikin gida matsayinsa irin na mahaifi ne. Ka kula da su su ji tamkar mahaifinsu yana nan da rai.
Insha Allah. Insha Allah.
Sai kuma batun gyatumarka. Ko da yake mahaifinka ya bani labarin cewa ba ita ce ta haife ka ba. Mahaifiyarka da ta haife ka Allah ya mata rasuwa tun a ranar da ta haife ka. To amma fa ita ma matsayinta na mahaifiya ne. Sai ka kula da ita tamkar ita ce ta haife ka. Abin da ya shafi 'yan uwa a kula da su nata, abokan iyaye iyaye ne a kula da su, 'yan uwan iyaye iyaye ne a kula da su. In sha Allahu idan kai haka, ina tabbatar maka za ka haɗu da Allah lafiya, kuma za ka haɗu da mahaifinka lafiya a ranar gobe alƙiyama. Amma tunda Allah ya sa za ka ci gaba da zuwa karatu, to insha Allahu za mu ci gaba da warware abin daki bayan daki.
Na gode malam. Na gode malam. Amin amin. Amin amin.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don wata rana. Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ya ‘yan uwana. Mai yin hairi to kai.
Ina so ka san gaskiya kuma ka ɗori a kanta tun kafin na bar duniya. In har baka ɗori a kan hanyar da ta dace, hanyar gaskiya ba, to ina mai tabbatar maka da cewa akwai lokacin da za ka yi da na sani. A lokacin ne za ka tuna da ni, kuma za ka yi kuka, za ka tuna cewa na ɗora ka akan hanyar gaskiya ka ƙi ka bi. Habib, ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa akwai mutuwa, kuma ka tuna cewa za a tashe ka bayan ka mutu. Kuma ya kamata ka san aljanna ka tana
Ya Allah, ko adashi zan yi siya muku keke. Kun ji? Sai na dawo uba.
To, a dawo lafiya. Ina ma malam zai dawo ya zo ya ga yadda Habibu ya canza. Habibu ba shi da komai yanzu da ya wuce ya je makaranta ko ya tafi neman kuɗi. Allah yadda ya so. Allah ka ƙara shirya mana zuri'a.
Wallahi ko ka san bawan Allah nan baya son kansa kamar yadda yake son kannan nan nasa. Yakan hana cikinsa abinci don su ƙoshi. Babu irin jin daɗin da baya jiyar musu.
An ce fa ya sha wahala sosai a kansu.
Ai hatta hadda ko yayi don su ji daɗi. Har jinin jikinsa ya sayar a asibiti don ya biya musu kuɗin makaranta kawai. Yanzu sai ka zagi Alhaji ka kwana lafiya, amma an ka ɓata wa Kamal ko Mahir rai zai yi wuya ku zauna tare da shi.
Wannan nasu ya yi sa'ar haihuwa.
Haba Alhaji ya yi ga tsoron Allah, ga son addini. Kar ka tona ga irin yadda yake bauta uwar nan tasu, wato uwar ƙananan yaran. Saboda ka san ba uwa ɗaya suka haɗa ba. In ka ga irin bautar da yake yi mata a zamanin nan, ba duk ɗa zai yi wa uwarsa ba a wannan zamanin.
Ikon Allah, gashi kuma sai Allah ya masa arziki.
Wallahi kuma ka ga shi ba karatun boko, kasuwa kawai ya riƙe. Da ko yake yi a kasuwar Kwari. Sai wani babban mutum a kasuwar ya kula da riƙon amanarsa da gaskiya da kula da kayan mutane, idan an bashi ya ɗauka. Sai ya jawo shi a jikinsa, ya suka fara zama a shago.
Eh,
Da abin ya yi ƙarfi,
na'am.
shi ma har ya mallaki nasa. Saboda haka kaga yadda Allah ya mai da shi yanzu.
Wai yaya ba a gama abinci ba har yanzu a gidan nan ne? Ka san fa abin da ke kawo ni wajenka.
Ai kowa ma ya sani, ba ni kaɗai ba. Ita ma mata Alhaji an gaya mata.
Eh,
An ce ina zaune tare da abokina kullum kana zuwa, saboda haka ake aiko da abincin da yake isar mu, ka yi haƙuri. Ai in an gama za a aiko.
na'am. Madalla, madalla.
Mai yin hairi to kai ƙari, kar ka biye al'umma. Kai mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma. Kai dan Allah hairi ƙulla za ka game ka nema.
Bayan duhu, bayan duhu, bayan duhu, a bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Bayan duhu, a bayan duhu, a bayan duhu A bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Bayan duhu. Bayan duhu,